أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A barkanmu da kasancewa a wannan lokaci a wannan feji namu mai albarka, wanda ɗazu aka samu wasu daga cikin admin ɗin fejin nan suka fitar da sanarwa cewa insha Allah tabaraka wa ta'ala muna da ɗan takaitaccen raddi ko kuma in ce tsokaci zuwa ga wani bawan Allah da yake zaune a ƙasan Ghana, wanda aka fi saninsa da Malam ko Dr. Taufiq Abdulrahman Kula sai ne ko wani abu dai, ban kiyaye asalin lakabin nasa ba, amma dai sunan da na kiyaye Dr. Taufiq Abdulrahman, wanda insha Allah tabaraka wa ta'ala a ɗan wannan gajeren zama da zamu yi, ina so zan tattauna akan wasu muhimman ƙadiyoyi wanda shi wannan bawan Allah ya taɓo su, wanda yake zaune a ƙasan Ghana, wanda insha Allah tabaraka wa ta'ala ba tare da na ja dogon zaren abun ba, ina so zan biyo kan maganganunsa ɗaya bayan ɗaya wanda ya yi daki-daki, wanda insha Allah tabaraka wa ta'ala in dama ya bani ina son in raddance su ɗaya bayan ɗaya, kuma wato cikin wato ba zan ce zafi kai tsaye ba, saboda shi ma bawan Allah kamar yadda na ke ganin usulubinsa ba mutum ne da ya fiye yin zafi kai tsaye ba, sai sa ba zan mai zafi yadda ya kamata ba. A yana ɗaya daga cikin irin wahabiyyar da muke sha'awan a dinga samun su koyaushe a cikin al'umma. Abin da ya sa muke sha'awan a dinga samun irin waɗannan wahabiyawan a cikin al'umma, saboda yana isar da wahabiyancinsa ta hanyar da yake ganin shi haka shine addini, yake ganin haka shine dacewa, abin da ya fahimta shi yake isarwa. To irin waɗannan wahabiyan idan mun same su, ko da raddi za su yi wa ɗayan Tijjaniya, ko da wani abu za su faɗa akan Tijjanawa, to mu ma mukan yi ƙoƙari irin usulubin da suka yi amfani da shi mu ma mu yi musu amfani da irin waɗannan usulubin, saboda ba sa kausasawa gurin usulubin su, suna iyar da aƙidansu da fahimtansu a iyayen da suka gane. Da haka mu ma in mun tashi sai mu iyar da aƙidan mu da fahimtar mu a iyayen da muka gane. In ma raddi ne, mu yi musu raddi da harce wanda yake lallausa irin yadda su ma suke yi mana raddi. Saboda na sha ganin abubuwansa da zaka ga yadda yake faɗar ra'ayinsa da abubuwansa da sauransu. Inda a cikin makiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wahabiya makiya annabi, ana samun irinsa, to da za ku ga saɓani ya ɗan yi taushi, kuma da za a bar wa mutanen baya turas mai kyau ta yadda ka fito ka yi raddi cikin girmamawa da mutuntawa, wanda shi ma zai fito ya maka raddi, sai ya maka raddi da usulubi cikin mutuntawa da girmamawa, saboda me? Kai ma alal aƙalli ka bar wani usulubi mai kyau wanda ya kamata a kula maka da shi. To ala iyalin wannan bawan Allah, kamar yadda kuka ga sanarwa, wata magana yayi na 'yan mintuna kaɗan, wanda yanzu nake son kafin bisa al'adarmu da irin tsarinmu, kafin na yi masa raddi ya kamata in danna abin da ya faɗa, kowa ya saurari me ya faɗa. Idan an saurari me ya faɗa, sai mu biyo bayan maganansa daki-daki insha Allah tabaraka wa ta'ala. A sai a yi mana afuwa a saurari me ya faɗa insha Allah.
'Yan bid'a suna cewa wai ahli sunna ka gama abinda muke cewa, wai muna cewa kaman wai manzon Allah ma kamar mu ne. Mu muka fara faɗa? Eh, saboda su 'yan bid'a ba sa aiki da Qur'ani da hadisi. Mun gane? In ma suna aiki da Qur'ani da hadisi, gurguwar aiki da suke da shi. Abubuwa ne guda uku. Mu da su muna musharaka kan biyu, amma ɗaya mun keɓanta da shi: alkitab was sunna wal amalu bima alaihi salaful umma.
Dan bid'a zai ja maka Qur'ani, ya ja maka hadisi, amma sai ya fasarta dace da mazhabinsa ko akidarsa. Amma mu ahli sunna muka ce fassaran nan ya zamanto dace da fassaran wa magabatan ƙwarai. Kun fahimci wannan shine bambancin mu da wa da su yan bid'a. Shi yasa yan bid'a da suke cewa mun ce manzon Allah kamar ko ba mu muka faɗi ba. Bambancin mu da manzon Allah wahayi, haka Allah ya ce a harshen manzon Allah, innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Ba ku son annabi, waye kai ahli sunna kaunan annabi? Waye kai ahli sunna son annabi? Waye kai ahli sunna bin tafarkin annabi? Mu zo mu zauna da mu da ahli sunna ga kujera. Ni ina kalubalantar duk dan bid'a ya zo ya sa rana ma, wallahi ina biyo shi mu zo mu yi mukabala. In kawo abubuwa guda 100 wanda su sun saba ma manzon Allah a kansa, su ma su kawo abubuwa guda 100 da mu ahli sunna muka saba ma manzon Allah. Jama'a su gani su ji da mu da su wane ne makiyin annabi, ko ba ka ba ne? Manzon Allah in za shi makabarta yana shirun ne. Ahli sunna haka muke yi. Su kuma in za su makabarta, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ko ba ka ba ne? Manzon Allah in za shi makabarta natsuwa ne, amma su da waƙa da waƙa ake yi ko da kuma rawa ake yi. In mun je makabarta muna karanta addu'an da manzon Allah ya karanta, su kuma alhaakum qul huwallahu kafa uku uku karkaza kaza. Mu da su wa ba don Allah wanda ya san dan bid'a zai iya zo ya mukamala da ni kan nan. Don Allah ina kira ka jawo shi, ni na bashi kuɗi ma. In mun kare ya caji ni na biya shi, ya kawo matakaiya 100, ni na kawo matakaiya matsayi matakaiya daban-daban guda nawa? 100, wanda 'yan bid'a suka kauce mawa sunnar manzon Allah, da kuma su ma su kawo 100 wanda mu ahli sunna muka kauce. Mu zauna duniya duka na kallon mu da mu da su. Ina ga in mun yi wannan sun daina fadar ahli sunna makiyar wane ne? Annabi ne. Don Allah ku turo min su. Kun jaye, ina roƙon ku don Allah. Na'am.
To. Yan uwa, duk da na ga kaman network yana nema ya dinga bamu problem, duk da na ga kaman network yana nema ya dinga bamu problem, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Na ga network ɗin namu bai da ƙarfi sosai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana nema ya dinga bamu problem. To amma dai insha Allah a haka dai za mu shura har mu ga mun samu abin da muke so, da yake ruwa ake yi a garin namu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na so a ce ban sani ba. Da Allah ina son in gani a comment cewan shin maganganun da ya yi, yan uwa afwan, ina son in gani a comment, da Allah ku rubuta min maganganun da ya har ƙarshe an ji ko kuma sai na maimaita bidiyo, don na ga network ɗin ya ɗan yi shakin a lokacin da yake magana, musamman maganganunsa na ƙarshe. Yana da kyau idan ba a ji ban ɗan ƙara maimaita ƙarshen bidiyon san, yana da kyau domin a ji challenges ɗin da ya yi. In kuma an riga an ji to shikenan fa ni'ima, ba sai na ƙara maimaitawa ba. To ala ayyi halin, kan na yi dogon zance, in shiga cikin magana kai tsaye. Maganarsa ta ƙarshe wanda ko da ma ba a ji ba insha Allah, to na ga wani ya rubuta yes, ma'ana an ji kenan. A maganarsa ta ƙarshe, in fara da Malam Taufik, ya ce yana so a yi mai gayya zuwa ga wani, ya ce 'yan bidi'a. A to amma ban sani ba, yana nufin 'yan bidi'an nan mu masoya manzo Allah ne yake kiran mu 'yan bidi'a ko wasu ne yake kiran su 'yan bidi'a? Allahu alamu, ban sani ba. To amma ala iyalin saƙon da nake so zan bashi shine ya ji da kyau. Wannan abin da ya yi na kiran masoya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da 'yan bidi'a, to wannan yayi babban kuskure. Sannan kuma saƙonsa da ya ce ya bayar na yana gayyatar muƙabala a zo a zauna tare da shi, ya kawo matsala 100, bidi'o'i 100 da mu muke yi, Su ma a kawo musu bidi'o'i 100 da su suke yi. To muna gaya masa wannan saƙon an amsa maka, amma shige gurin wannan an riga an amsa kawai. Cewan a zo a zauna da kai ba, a wannan an riga an shige gurin, an gama. In Allah yadda an riga an gama zama da kai, kaman an gama, an sha, an shige wannan layi. Eh, insha Allah tabaraka ta'ala, in kai ka zo Najeriya za mu zauna, kuma in Allah mu ya kai mu kasan Ghana, to ka shirya kayi manyan baki. Za mu zo maka da bidiyoyinku da kace a lissafo muku. Ba kana ganin kaman baku da shi bane? Za mu lissafo muku guda 100, za mu kawo maka bidiyoyinku guda 100 na Wahabiyawa, za mu lissafo mu kawo maka. Kai ma ka lissafo 100n ka kawo mana. Duk da na fahimci abin akwai exaggeration da sauransu. Wannan kadiya ta ɗaya kenan, saƙon muƙabala an amsa insha Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan sai yayi wata magana cewan wai su 'yan bidi'a ba sa aiki da Alƙur'ani, ba sa aiki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ma sun yi aiki da Alƙur'ani da sunnar manzon Allah, to suna yin aiki da su ne a karkace. Wai suna yin aiki da Alƙur'ani da sunna ne a karkace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To ka sani matsalar shine kai yanzu fahimtar taka da kai wa Alƙur'ani, fahimtar da kai wa hadisin manzo Allah, me ya miƙar da shi? Me ya tabbatar maka cewa ba akan bidi'a kake ba? Amma kuma a lokaci ɗaya kuma malam sai ya warware kansa, sai ya zo ya ce abubuwa ne guda uku. Ya ce wai da shi da 'yan bidi'a sun yi ittifaki akan abu guda uku. Abinda suka yi akan abu guda uku ne, amma sun yi ittifaki akan biyu. Biyun da suka yi ittifaki akai, sun yi ittifaki akan Alƙur'ani, sun yi ittifaki akan sunna, amma sun saba akan fahimtar magabata. To dan Allah, dan Allah, tun daga nan bai kamata ka fahimci cewa ka hau kan gadar wala ba, ka tafka babban kuskure tun daga nan. Tun daga nan bai kamata ka fahimci matsayinka ba. Mutum ya yadda da Alkur'ani, ya yadda da hadisi, sai ka ce wai kun saba akan fahimtar magabata. To su waye magabatan? Akwai wani magabaci wanda idan na bi Allah dole sai na bi shi? Akwai wani magabaci wanda idan na bi Annabi Muhammadu dole sai na bi shi? Akwai shi? To kun ga yadda ake samun ishkali, yadda ake samun tunani, gurgun tunani kenan. Na haɗu da kai akan Alƙur'ani, na haɗu da kai akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma a lokaci ɗaya kana cewa mun haɗa Alƙur'ani, mun haɗa akan hadisi, amma kana cewa famu salafis salih. To daga nan zaka gane ba salafus salih kake bi ba, akwai son zuciyanka kake bi. In dai na bi Alƙur'ani, labudda ina tare da salafus salih. In dai na bi sunna, labudda ina tare da salafus salih. Ya kamata malam ya fahimci wannan. To amma kun ga a kasa ɗaya, a zaune a guri ɗaya, bai fahimci ya karye ba, shi da kansa bai fahimta ba. To nas'alullah salamata wal afiya. A gurguje, bayan wannan mas'alan za mu tafi mas'ala ta huɗu, yan uwa, shine sai ya ba da misali. Da ya tashi ba da misali, ya tashi zai buga misali, sai ya ce wai ina irin bidiyoyin da muke yi din? Kaman ka tambayi malam ina bidiyoyin da yan bidi'a suke yi a wajen sa. Wai mu fa yan bidi'a masoya manzo Allah ne a gurin sa. Yan bidi'a, mutum ya so Annabi, ya riƙe Annabi kankam, ya so alal baiti, kai kuma baka son Annabi, baka son alal baiti, amma masoyin Annabi shine dan bidi'a a gurinka. Ina Wahabiya za ku kai kanku? Ina za ku kai kanku? To bari ku ji abin mamaki. Sai ya ce wai idan mutane sun tashi, 'yan bidi'a da yake kira, wanda yake kiransu 'yan bidi'a a harcensa, sai ya ce in sun tashi, wai bambancin su shine zaka ga sun tafi makabarta. Idan sun tafi makabarta, zaka ji suna la ilaha illallah, la ilaha illallah, sai su yi ta yin zikiri, suna yin waƙa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tsayar mana da network ɗin nan haka. Sai ya ce wai zaka ga sun tafi makabarta, idan sun tafi makabarta, zaka ga sun tafi makabarta suna waƙa, suna la ilaha illallah. To wannan la ilaha illallah ai ba waƙa ba ne. La ilaha illallah kan ai zikiri ne. La ilaha illallah ai zikiri ne. Yace ko kuma ka ji sun tafi suna waƙa, amma wai su mutanen sunna a bakin sa fa wai kanwa ƙarya, wai su ne masu bin sunna Annabi, wai sun tashi wai suna zuwa makabarta su yi irin abin da Annabi yayi, ma'ana an je wajen buso. To muna roƙonka, idan ka zo wajen buso, ka gaya mana me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, me ya umarnin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam an zo birna gawa. Muna roƙonka ka gaya mana. Muna roƙonka ka gaya mana. Muna roƙonka ka gaya mana. Amma dai yanzu mu za mu gaya maka cewa idan mun je makabarta muna cewa la ilaha illallah, idan mun zo muna yin waƙa, ko kuma an zo sai a ce a karanta Alhakumu da kulhuwa kafa uku uku.
A karanta alhakumu da kulwa kafa uku uku. To shikenan, ba wani dogon zance, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Ga littafin ku gona mai taki, za mu ga suwaye cikakkun yan bidi'a. Gata al'uqudud durriya. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa, ayi ta haƙuri saboda network din namu bayi da kyau, ayi mana afuwa, ayi haƙuri, network din ne bayi da kyau wallahi. Sai ya ce idan an zo ana karanta, idan mun zo makabarta, daga cikin bidiyoyinmu in mun zo sai mu ce a karanta a ƙulhuwa kafa uku uku. Wannan yana ɗaya daga cikin bidiyo'in da muke yi. In mun je mu ce a karanta kulhuwa kafa uku uku, ko mu ce a karanta alhakumut takasur. To shikenan, babu laifi. Bari mu ga. Alhamdulillahi, mu da shaidan bakinka ka faɗa yanzu da bakinka kowa ya ji, ka ce idan mun je makabarta cewa muke a karanta kulhuwa kafa uku, cewa muke a karanta alhakumut takasur. Da shaidan bakinka yanzu kai ka faɗa. To kai kuma ga littafin al'uqudud durriya, bari mu ga in kun je makabarta me kuke yi. A duba shafi a irin nawa, shafi na 330. Ga wanda yake da irin nawa ya duba shafi na 330, zai ga abin da su malam suke yi idan sun je makabarta. Lokacin da aka ɗauko gawan Ibnu Taimiyya za a shiga da ita makabarta, malam ya ce: ma kuntu ahsibu anna yawma wafatihi yabdul masunu wa tuhtakul astaru, bikirun nisa'i min as-suturi thawakilan wa min al-khuduri nuhadul abkaru. Yace idan an ɗauki gawan wahabiyya, makiya manzo Allah, za a tafi da su makabarta, mu ya ce kulhuwa kafa uku uku muke yi, ya ce alhakumut takasur muke karantawa. Sai ya ce su kuma in sun ɗauki gawansu kamar yadda aka ɗauki gawan Ibnu Taimiyya, ya ce ban taɓa zaton ran da aka ɗauki gawan Ibnu Taimiyya ba, ranar mutuwan Ibnu Taimiyya, ya budul masunu, abin da yake keɓe yake kewaye, matan da suke cikin gida za su fito fili, wato hutakul astaru, za a keta shari'ar Allah, za a sha sha'ani, in ji shi. Ya ce za ka ga bikirun nisa'i, ga 'yan mata nan, minas suturi, sun fito daga cikin suturansu, sawakilan, suna masu ihu da kuka kamar ɗansu ya mutu, wa minal khuduri, wasu matan kuma sun fito daga cikin karafkan zubgansu, za ka ga matan annuhadul abkaru, 'yan mata masu tsayayyun nono. Kaga mu da bakinka kai kace mu alhakumu muke karantawa, kai kace kulhuwa muke karantawa, kai kuma he gashi ashe ku kuma ranan rasuwa idan za ku raka gawa kamar yadda ku raka gawan Ibnu Taymiyya, mata ne suke fitowa tsirara ana kallon nonon su. To da wanda ya karanta kulhuwa da wanda ya karanta alhakumu, a haɗa su da waɗanda suka fi 'yan mata suna sifanta nonuwan mata, tsakani da Allah, inda za ka yi wa mutane adalci, ɗayan biyu: in ma yana nuna jahili ne kai, baka san gidanka ba, ka yi haƙuri, imma kuma yana nuna kai mai tataccen son zuciya ne. Kaga su waye yan bidiya? Ashe ku ne yan bidiya. Sai ya ce wan nisa, mata ranar rasuwan Ibnu Taymiyya, amsalul jaradi, kai ka ce fari ne, lahum alat tabuti minhu tahafutun wadwaru, sun kewaye akwatin gawan Ibnu Taymiyya suna ihu suna kuka. Ya ce fa ka annahu ya asubu na halin nawahu, kai ka ce matan nan irin wani wato jama'a ne na ƙudan zuma, hayyan wa mai tallin nufusi maɗaru, sun zo sun kewaye Ibnu Taymiyya. To tambaya, Malam Taufik, tsakani da Allah, in ana so a cire yan bidiya, da waɗanda idan sun za su raka gawa sai su karanta alhakumu da kulhuwa, suna kuma la ilaha illallah, la ilaha illallah, kamar yadda ka faɗa da bakinka, da kuma waɗanda in za su raka gawansu mata ne suke raka gawan, ana zuwa ana sha'ani, ana sifanta mata, ana sifanta nonuwansu, don Allah su waye yan bidiya? Tambaya muke yi, tambaya muke. Wannan littafin gidanku ne, karka ce ba haka ba. Mu tafi shafi na 297 mu je mu gani me ga yanda aka sifanta. Bari ka ga masu karanta, masu asalin yan bidiya. Gashi, gashi, gashi. Bari mu gani cewa mu laifinmu shine idan mun raka gawa, wato muna karanta alhakumu, muna karanta kulhuwa. Wannan shine laifinmu, in mun raka gawa muna karanta alhakumu, muna karanta kulhuwa. Kai kuma to bari mu ga me kake karantawa, bari mu ga me kake karantawa. Idan ka tafi shafi na 296 a cikin littafin Al'uqudud Durriya, ga abin da kake faɗa. Kace wa hadara jam'un ilal qal'ati, wasu mutane da dama suka zo prison ɗin da aka kulla Ibnu Taymiyya, fa'uzina lahum biddukhuli, aka yi musu izini su shigo. Wajalasa jama'atun qabla al-ghusli, Wasu mutane suka zauna kafin wanke gawan Ibn Taymiyya, wa qara'ul qur'ana, suka yi ta karatun alqur'ani. Kaji Malam Tawfiq, ba mu kawai zaka zo ka raina ba, ko waɗanda kake kiransu yan bidiya, ka ce in sun tashi suna zuwa su karanta alhakuma da kuluwa kafa uku uku akan gawan Ibn Taymiyya. Wa qara'ul qur'ana, suka yi ta karanta alqur'ani, in ji almajirin Ibn Taymiyya, Ibn Abdulhadi. Kuma ba mu ga raddin Ibn al-Qayyim akai ba ya ce biɗa ne, ba mu ga raddin Zahabi akai ya ce biɗa ba ne, ba mu ga raddin Ibn Abdulhadi ya ce biɗa ba ne, ba mu ga raddin Ibn Kasir ya ce biɗa ba ne. Wa qara'ul qur'ana, suka yi ta karanta alqur'ani, wa tabarraku bi ru'yatihi, suka dinga neman albarka da kallon gawan Ibn Taymiyya. A aqidar ka kai kuma baka da kana kallon annabi bai da albarka a aqidan ka kai Malam Tawfiq. Wannan shine aqidar ka, kana kallon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da albarka. Wannan ita ce aqidar ka. Ka ji tsoron Allah, kai ka san haka ne. Sannan wata ƙabilihi, suka yi ta sumbantan Ibnu Taymiyya, sun man sarafu, sannan suka juya suka tafi, maza kenan. Wa hadara jama'atun minan nisa'i, aka bar mata su ma da yawa suka shigo. Fa fa'alna mithla zalika, suka aikata irin abin da mazan nan suka aikata, suka sumban, suka karanta Qur'ani, suka kalli Ibnu Taymiyya, suka kwashi albarka, suka dinga sumbantan gawan Ibnu Taymiyya. Wannan ne bidi'a tsakani da Allah, Malam Taufik, ko kuma masu karanta alhakumu da kulwa kafa uku uku? A dai nemo yan bidi'an tsakanin mu da ku, a dai nemo yan bidi'a. Kaga kallo ya koma sama kenan, zaki ya shawo ya zaru doki. Da haka ya kamata a ji tsoron Allah. In baka san gidanka ba, ku dinga shiru kuna kama bakinka. Har kana da awan zaka kira muƙabala a wannan yanayi, zaka kira muƙabala, ka kira muƙabala a wani yanayi? Kaga ya an samu ero. To bayan wannan sai ya ce washtadda zihamu, cunkoso ya yi tsanani, wa alƙannasu ala na ashihi manadi lahum wa ama'imahum litabarruki. Da aka ɗauki gawan Ibnu Taymiyya, jama'a suka cika, suka cika, suka cika, saboda da mutane sun rasa yadda su yi taɓa gawan Ibnu Taymiyya, wannan sai ya ciro rawaninsa ya wurga akan gawan Ibnu Taymiyya ya ɗebo albarka, wannan ma sai ya cire hankicin ɗinsa ya wurga akan gawan Ibnu Taymiyya ya ɗebo albarka. Wasaran nashu alar ru'usi taratan ya taqaddamu wa taratan ya ta'akhkharu. Makara na Ibnu Taymiyya tana kan mutane, wani lokaci kaga makarar ta yi gaba, wani lokaci kaga ta yi baya. Kaga su waye yan bidiya? Za da nemo yan bidiyan masu karanta kulhuwa uku uku da alhakumu ne yan bidiya, ko masu zuwa suna Ibnu Taymiyya kis? Da kanka zaka nemo yan bidiya, da kanka zaka nemo su, da kanka zaka nemo su. To ba wannan ba ma, bari ka ji, ba kulhuwa kafa uku uku da alhakumu ba, yace wa hadara hani sa'un kasirun bi haisu hurizna bi 15,000 ko bi 15,000. Matan da suka halarci jana'izan Ibnu Taymiyya ana ƙididdige su sun kai mata 15,000. Wa ammar rijalu, amma maza, fa hurizna bi 60,000 wa aksar ila mi'atai alfin. Sai da aka ƙididdige mazajen da suka halarci gawan Ibnu Taymiyya sun kai mutum 60,000 har zuwa mutum 200,000. Mahallu shahid, ba qul huwa ba, ba alhakumu ba. Wa shariba jama'atun ilma alladhi fadula min gusulihi. Wasu mutane suka ɗauke ruwan wankan gawan Ibnu Taymiyya suka shanye. Ba fa alhakumu ba, ka ji da kyau, ba alhakumu ba. Suka ɗauki ruwan gawan Ibnu Taymiyya suka shanye, ba kulhuwa kafa uku uku ba. Yan bidiya da kake kiransu yan bidiya sun karanta kulhuwa kafa uku ka ce yan bidiya, sun karanta alhakumu ka ce yan bidiya, ku kuma gashi kuna shan ruwan wankan gawa. Waye dan bidiya? Yaƙi ya ci matan lubida, yaƙi ya ci matan lubida. Don haka a dinga magana ana sanin me ake faɗa, don Allah, don Allah. Rahimallahu mri'an Arafa qadra nafsihi. Allah ya ji kan mutumin da ya san kimar kansa, ya san mutuncin kansa. An shige irin wannan ƙala ƙatancin da kuke wa mutane, irin wannan ƙala ƙatancin an shige shi. Ku bari, ku bari, ba alkhairi a ciki. An shige wannan ƙala ƙatancin. Waqtasama jama'atun baqiyata sidri alladhi gusila bihi. Soso da sabulun da aka wanke aka gurje jikin Ibnu Taymiyya da shi, mutane suka ɗauka suka rarraba a tsakaninsu. To waye dan bidiya, mai alhakumu ko mai kulwa kafa uku, ko kuma masu shan ruwan wankan gawa da raba soso a cinye da yi ma Ibnu Taymiyya kis? Kuma littafin gidanka ne, ba yanda za ka yi ka kore. Sai sa an za a yi magana dan Allah a dinga yi a sannu a sannu. Don haka yan uwa, idan kun je za ku raka gawan ku, ku raka ta da la ilaha illallah. Wannan yana gwada gawar ta mutu akan la ilaha illallah kenan. Su kuma in sun je kun ɗauki gawan su, ku dinga cewa Ibnu Taymiyya, Ibnu Taymiyya, Ibnu Taymiyya, Ibnu, tunda shi suka fi ƙauna.
Ko kuma kun ɗauki gawan ku masoya annabi ku dinga la ilaha illallah, la ilaha illallah, kai ta la ilaha illallah, ka raka gawarka da la ilaha illallah, wallahi da ita za ta tashi a cikin kabari. Ku basu su kuma su yi ta kiran Ibnu Taymiyya suna yi mai kiss. Me amfanin haka? Dan haka malam wa kake da suna, Malam Taufiku, ka faɗo ba nauyi. To mu je gaba kadiya a gurguje dan ba so nake na daɗe ba, insha Allah ka je ka dudduba wannan abin da na gaya maka. Abu na biyar shine cewan mu muka faɗa, ba mu muka faɗa ba, annabi mutum ne kaman kowa. Haka kuke faɗa, haka ya faɗa irin ta kenan. Mu muka faɗa, suna mana sharri, mu maƙiya annabi. Kai ba maƙiyin annabi bane. Duk mai cewa annabi mutum ne kaman sa maƙiyin annabi ne. Wallahi wallahi duk mai cewa annabi mutum, Annabi Muhammadu, ka kalli annabi ka ce irin ka, kai ɗinwa? Ka yadda kai ba irin gwamnan garinku bane, ka yadda kai ba irin shugaban ƙasan garinku bane, ka yadda kai ba irin sarkin garinku bane, ka yadda kai ba irin ubanka bane, ka yadda kai ba irin uwarka bane, ka yadda kai ba irin mai dagacin garinku bane, kai ka yadda kai ba irin wanda kake ganin mai kuɗin garinku bane. Annabi ne zaka kalle shi ka ce irin ka. Shine mushkila. Kofar bala'inku, ku ji da kyau wahabiya, bala'inku yana cikin kallon annabi mutum kaman ku. Ta nan duk kuka faɗi. Musibar ku tana wannan ƙofar da kuka buɗe na kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum irin ku, annabi mutum kaman kowa. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Kowa annabi kaman kowa. A cikin kowa akwai ɗan giya, a cikin kowa akwai ɗan caca, a cikin kowa akwai ɗan luwaɗi, a cikin kowa akwai ɗan iska, a cikin kowa akwai ɓarawo. Kuma ka zo ka ce annabi mutum kaman kowa, a ce maka kuma maƙiyin annabi ka fusata, kai maƙiyin annabi ne. Da haka maƙiya annabi ku ji da kyau, musibar ku tana wannan ƙofar da kuka buɗe na kallon annabi mutum kaman kowa. Ku kulle ta, ku ba annabi darajarsa da ƙimarsa, ku ɗaukaka annabi, za ku ga kun kuɓuta. Ku ga kun kuɓuta. Musibar ku tana cikin wannan ƙofar, sai kun kulle ta. Kuma abin da zai ba ku mamaki, wallahi wallahi wallahi, yau da a ce wahabiyya suna kallon annabi sallallahu alaihi wasallam da irin girman da muke kallon, ka kwatanta, kun ga yadda muke kallon Shehu Dahiru Usman Bauchi, ko yadda muke kallon Sharif Ibrahim Sale, ko yadda muke kallon sauran shehunanmu, kar ma gaje kan Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ka ce wahabiyya za su iya kallon annabi da irin darajar da muke ba Shehu Dahiru Bauchi, da irin darajar da muke ba Shehu Ibrahim Sale, da sun kuɓuta. To amma suna kallon annabi a can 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 ƙasa, tunda Dr. Jaki haka ya faɗa, ya ce wajibi a dawo da shi can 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 ƙasa akan tauhidi, kowa zai yi can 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 ƙasa. Kuma annabi yake nufi, annabi yake nufi. Darajar da kuke gani yanzu, kuke ganin muke girmama Shehu Dahiru Bauchi ko Sharif Ibrahim Sala, su fa bana maganar Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim, wallahi wahabiyya ba sa iya ba annabi wannan darajar. Wallahi wallahi ba za su iya kallon annabi da wannan darajar ba. To shine mushkilan. To mu ka kalla idan muna yi wa shehunan mu irin wannan kallon, ya kake zaton sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanda kuloluwan al'amari? Da haka musibar ku tana cikin kallon manzo Allah mutum kaman kowa. Kuma bari ku ji yan uwa, ku sha mamaki, ƙarya suke muku. Ina mai rantse muku da Allah ba su ɗau Ibnu Taymiyya mutum kaman kowa ba. Wallahi wallahi annabi suka raina, ba su ɗau Ibnu Taymiyya mutum kaman kowa ba. Wasu yan uwa da zama sukan yi maganganu, amma ku yi haƙuri, ba yanda za a yi sai an bayyana wa mutane gaskiya. Kai in baka ciki baka ciki, Allah ya kuɓutar. Amma wannan ita ce maganar gaskiya. Wallahi ba sa yi wa Ibnu Taymiyya kallon mutum kaman kowa, annabi suka raina, suke kallon annabi kaman kowa. Domin misali ga abin da yake rubuce, bari ku ga, bari ku ga, bari ku ga. Mu tafi shafi na 326. Ga ta yan uwa, za ku gane annabi suka raina kawai, ba wani magana, annabi suka raina. Wallahi tallahi annabi suka raina ƙwarai da gaske. Ga ta shafi na 326, ga abin da suke faɗa. A duba marsiyan Ashek Qasim bin Abdurrahman Al-Muqri wanda yi wa Ibn Taymiyya. Bari ku ji kallon da suke wa Ibn Taymiyya. Yace: ya auhadan fi hilmihi wa ulumihi khalatil biqa'u wa qallatin nusaru. Ya auhadan, ya ɗaya tilo, fi hilmihi, cikin haƙurinsa, wa ilmihi, da irin ilminsa. Ibn Taymiyya bai da na biyu, auhadan, shi shi kadai ne. Waye al-auhadu ba Allah ba? Za su iya gaya wa annabi haka? Kun ga ba su gaya annabi haka ba, amma kun ga suna gaya wa Ibnu Taymiyya.
Suna gaya wa Ibnu Taymiyya. Wannan ita ce magana. Bari ku ji, bari ku ji. Suka ce falillahi ma damma turabu wa ma hawa min alfadli falyafkhar alal ardi lahduhu. Suka ce abin mamaki, kabarin Ibnu Taymiyya, irin yanda ya taro Ibnu Taymiyya, wa ma hawa, da abin da kabarin ya taro, min alfadli, na girma, falyafkhar alal ardi lahduhu. Kabarin Ibnu Taymiyya ya kamata ya alfahari wa dukkan ƙasa akan hakikanin waye Ibnu Taymiyya, saboda ya ɗauko jikin Ibnu Taymiyya. Sai suka ce fa ya na'ashahu, ya kai makaran Ibnu Taymiyya, ma za hamalta, me ka ɗauko? Ka san me ka ɗauko kuwa? Minam ri'in, na wani babban mutum, jami'ul wara fihi, duk halittun Allah, fihi, suna cikin Ibnu Taymiyya, wa fauqaka farduhu, amma Ibnu Taymiyya shi kadai yana kanka. Jami'ul wara fihi, ka gaya wa annabi haka, ka ga wa biya za ku kare. Jami'ul wara, duk halittu, fihi, suna cikin Ibnu Taymiyya, wa fauqaka farduhu, amma a kanka Ibnu Taymiyya shi shi kadai ake gaya wa makara. Sannan kuma ka zo ka ce ka ɗauki annabi mutum ne kaman kowa, ga Ibnu Taymiyya ma baka ɗauke shi mutum kaman kowa ba. Haza huwa, haza huwa. Wannan shine hakikanin abin da yake faruwa. Bayan wannan, bari ku ji yan uwa, ya ƙara cewa wal khalqu, kun ga duk halittun Allah, in nisubu ilaihi, in ka kwatanta su da Ibnu Taymiyya, kawahidin, za su zamanto kaman mutum ɗaya ne, za su zamanto kaman mutum ɗaya ne, fi ummatin, a cikin al'umma, wa huwal faridul a'lamu. Ibnu Taymiyya shine al faridu, makaɗaici, shi shi kadai, al'alamu, wanda ya fi kowa sani. Ka ce baka fifita Ibnu Taymiyya akan kwa ba. Abin da kuke faɗa, ba ku yadda annabi ya fi kowa ba, ba ku yadda annabi mutum ne kaman kowa ba, gashi kuna gaya Ibnu Taymiyya. Wal khalqu in nusibu ilaihi, duk halittu in an dangana su zuwa ga Ibnu Taymiyya, kawahidin, za su zamanto kaman ɗaya, Ibnu Taymiyya shine sauran. Wannan ba ita ce kalman cewa annabi ba mutum ne kaman kowa ba? Ita ce, gata gata. Kun kore wa annabi, amma kuna gaya wa Ibnu Taymiyya. Gata. To ka gani abin da ya kun ƙi shi akan annabi, amma kun ɗora wa Ibnu Taymiyya. Wani irin zalunci ne. Yaushe duniya za ta tafi a haka? Yaushe duniya za ta tafi a haka? Idan ka tafi 317, za ka ga abin da suke ƙara faɗa. Suka ce ya manya rumu lahu adilan filwara qad rumta kal an qa'i malam yujadi. Ya kai wanda kake neman makwafin Ibnu Taymiyya, akwai wani irin Ibnu Taymiyya? Ya manya rumu lahu adilan filwara, ya kai wanda kake nema wa Ibnu Taymiyya tsara, kake nema wa Ibnu Taymiyya daidai da shi. Na fito na ce annabi ba mutum ne kaman kowa ba, ka yi raddi, ranka ya ɓaci. A lokaci ɗaya kuma kana cewa Ibnu Taymiyya duk wanda ya nema wa Ibnu Taymiyya irin Ibnu Taymiyya ma kadoro mutakal an qa'i malam yujadi, ka nemi abin da ba za a iya samu ba, kinaya. Don haka waɗannan mutanen, yan uwa, ku ji da kyau. Gashi ma suna faɗa qadru zina imama ko ya qadru zina imama ilmin wa dinin adimal masla fi zamani faridu. Ibnu Taymiyya bai da tsara, babu irinsa, shi shi kadai ne a zamaninsa. Adimal masala, ya rasa makwatanci, ba wani irin Ibnu Taymiyya. Ita ce abin da muke faɗa akan annabi. Yau da akan annabi na faɗi wannan, za ku fito ku ce na yi shirka, annabi kaman kowa, kaman yanzu yanda kai Malam Tawfiq kake faɗa akan Ibnu Taymiyya, kuma ga abubuwan da kuke faɗa. Haka in za ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku gyara lamarinku, ku daidaita al'amuranku, ku gyara tsakaninku da annabi. Wahabiya, tsakaninku da annabi ba kyau wallahi. Kuma muna daɗa gaya muku, wallahi tallahi, wani da'awan binku da ƙur'ani, da'awan binku da sunna da kuke yi na ƙarya, da wani ibadunku, duk ba za su yi muku amfani ba in ba ku ganin girman annabi. Wallahi duk wanda baya ganin girman annabi dan wuta ne. Wannan ita ce gaskiyar magana. Da haka Malam Taufik, muna maka nasiha, ka ji tsoron Allah. Waɗannan maganganu da ka faɗa kan annabi, ka janye, ka ji tsoron Allah, ka janye, ka ji tsoron Allah, ka janye kawai. Wannan ita ce magana gaskiya. Ka ji tsoron Allah, ka janye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mutum ne kaman kowa ba. Yawa, annabi sallallahu alaihi wasallam ba mutum ne kaman kowa ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Abinda zai tabbatar ga haka, ga abinda za mu dan karanta yanzu, wanda shine zai zamanto mudakala na ƙarshe insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wato abin da yake cutan ku, Malam Taufik, ka karɓi wannan nasihan da buɗaɗɗiyar zuciya. Abin da yake cutan ku shine kukan ce kun gani kulin na ma ana basharun mislukum, ai ni mutum ne irin ku, ka gaya musu ni mutum ne irin ku. Ba haka ake ɗaukan Qur'ani ba. Abubuwa da dama Allah zai iya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam alqur'ani, kai baka isa ka gaya wa Annabi ba. Misali zan baka, Allah yana cewa dukkan ɗan adam innal insana li rabbihi lakanut. Innal insana, innal insana, al ɗin nan listighraqil jins, ta hada dukkan ɗan adam. Annabi mutum ne. To zaka zo ka ce Allah ya ce ɗan adam mai yawan musu ne, mai yawan kafirci ne, bayyana kafirci, zaka sa annabi a ciki? Dole ka ware annabi. Kai malamin ka ma in ka yadda da shi dole ka ware shi. Amma Allah ne ya ce ka ware? Ba inda aka ce ka ware, hankalinka ne zai sa ka ware in fa kana da hankalin. Ba za ka sa annabi a ciki ba. Ko faɗin Allah tabaraka wa ta'ala inna aradnal amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha linsan innahu kana zaluman jahula. Allah ya ce mun bijirar da amanan mu wa sama da ƙasa da duwatsu, suka ce ba za su iya ɗaukan wannan amanar ba, suka ji tausayin kansu, suka tausaya wa kansu. Dan adam shi kuma ya zo ya ce zai ɗauka, Allah sai ya ce dan adam innahu kana zaluman, dama duk dan adam mai yawan zalunci ne, jahulan, mai yawan jahilci ne. Zaka sa annabi a ciki? Allah ya ce duk dan adam, zaka sa annabi Malam Taufik? Ba za ka sa annabi ba, dole ka zare shi, ka san ba a kansa ake magana ba. To dan me zaka zo ana magana ku dinga cewa annabi mutum ne kaman mu, annabi mutum ne kaman kuwa? Me manzo Allah ya muku? Me ya tsare muku? Akwai ayoyi da kai ka san in ana magana da shi ana gaya wa annabi ne, abin da malaman tafsiri suka ce al-khitabu lahu wal muradu ummatuhu. Allah yana magana da annabi ne amma ba da annabi Allah yake yi ba, da al'umman manzon Allah. Misali, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Da annabi Allah yake wannan? Annabi zai canza maganan Allah, zai juyar da ita? Kai ka san da ni da kai ake, ba da annabi ba ne, amma maganar da shi ake yi. Ko faɗin Allah tabaraka wa ta'ala waje da ka dallan fada, ya same ka batacce, zaka kira annabi batacce? To dan me zaka zo ka ɗauko kulin na ma'ana basharun mislukum, annabi mutum ne kamana, kai din banza, kai waye kai? In kana da tunani ka san me kake yi. Dan haka wato kar a ɗauki annabi sallallahu alaihi wasallam a kai shi matsayin da yake, a kai shi matsayin da bai kai ba, a kai shi wannan kaza. Abin da kuka kasa ganewa har yau yan uwa, ga wanda yake karanta alkur'ani zai ga alkur'ani cike yake da zagin masu rage girman annabi. Duk wanda yake rage girman manzon Allah, Allah ya tsine masa albarka, kuma alkur'ani yana tunkuɗe shi, yana tsine masa albarka duk mai rage girman annabi. Amma za ka iya kawo mana gurin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zammaci ko ya kushe masu ɗaukaka annabi da girmama annabi? Kana da gurin? Za ka iya kawo gurin da Allah ya kushe masu girmama annabi? Amma masu zagin annabi da masu kushe annabi mun ga yadda Allah ya kushe su, ya zammace su. Wala tuɗi kulla hallafin mahinin hammazin masha'in binamimi manna'in lil khairi mu'tadin athim utillin ba'da za utillun ba'da zalika dhani an kana zamali wa. Kaga wannan har dan zina Allah ya kira shi mai katan ciki, mai kaza mai kaza, saboda ya taba annabi. Kai kuma ka kawo mun guri ɗaya yanda Allah tabaraka ta'ala ya ce waɗannan sun girmama annabi dan haka Allah ya tsine muku ko ku mutanen banza ne. Kawo gurin in kana da shi. Haka in za ku daidaita lamaranku, ku daidaita lamaranku, ku ji tsoron Allah, lamarin manzo Allah. Sharrunku duk da kuke ciki na kin annabi da rashin ganin girman annabi, wannan ƙofar da kuka buɗe na annabi mutum ne kaman kowa, ita ce take cutan ku. Annabi mutum ne amma ba kaman kowa ba wallahi. Ku rufe wannan ƙofar kuna son ku samu lafiya. Maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu, sahibul waqti wa sadatul anami, yana cewa Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahin bihi basharun man rama zalika saffihi. Annabi mutum ne amma ba kaman irin mutane ba. Wanda ya ce ma annabi mutum ne irin mutane, ka ce wawa ne, in ji Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Ya ce walakin na a'lal khalqi fadlan wa rutubatan. A'lal khalqi, mafi ɗaukakan halitta gaba ɗaya, fadlan wajen falala, wa rutubatan da wajen martaba da daraja da ɗaukaka, Muhammadu zaka la'abdu Duna mushabbahi shine Annabi Muhammadu, wannan babban bawan da babu irinsa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa'alan bisharin iz atabil mukhassasi. Muna murna da watan Rabiul Awwal saboda ya kawo mana wannan keɓantaccen bawa a cikin bayin Allah, sallallahu alaihi wasallam, Muhammadu Abdullahi sirrul mumahhasi, ko Muhammadi Abdullahi sirril mumahhasi, sallallahu alaihi wasallam. Shine annabi babban bawan Allah nan wanda yake kwanduwa na tataccen da yake tatacce cikin halittun Allah, sallallahu alaihi wa sallama. Da haka manzo Allah mutum ne amma ba kaman kowa ba. Sannan abin da yake damun su sai su ce to ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai awarid, al-awaridul bashariyya. Waɗannan al-awaridul bashariyya din kulluha ta'tari Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko ala rasulillah. Waɗannan abubuwan da duk suke samu na, ina yin bacci, ina cin abinci, ina zagawa bayan gida, ina zakkewa iyalina, wai ai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yana yi, dan ya gwada maka shi ma mutum ne kaman kowa. Oh, ka ɗauka yinka da na manzo Allah ɗaya ne? Idan ka ga hikimar da kuka kasa ganewa, in ka ga manzon Allah ya shiga bayan gida, manzon Allah na'am yana shiga bayan gida, amma ya shiga ne dan kai ka koyi ya ake shiga bayan gida. Da haka in ka shiga bayan gida sai a ce maka shiga da hagu ka fito da dama, ka yi addu'a, Allahumma inni a'udhu bika minal khubusi wal khaba'is. Sannan in ka gama, alhamdulillahi allazi azaba anil aza wa afani, misali da irin waɗannan hadisai da suka zozzo. Kaga manzo Allah ya shiga bayan gida ya koya maka dan kai ka shiga. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zake da iyali, ya zake da iyali makaranta ce dan ka koyi ya ake zake wa iyali. In ya ci abinci ya koya maka ya ake cin abinci, in ya sha ruwa ya koya maka ya ake shan ruwa. Abin da ake so ka cira kenan daga motsin annabi da zaman annabi. Ba wai ka dinga kallon dan ya sha ruwa ni ma na sha dan haka ya zama irina, ya shiga bayan gida na shiga bayan gida da haka ya zama irina. Ka zama wawa, ka zama dabba, baka da hankali. Ana son ka koyi ya shiga bayan gida, ni ma in koyi shiga bayan gida yadda ya dace ta yin shiga bayan gidansa. Ya ci abinci, in koyi cin abinci ta kan cin abincinsa. Ba wai ka dinga kallon ya shiga bayan gida ni ma na shiga don haka mun zama ɗaya ni da shi ba. Hauka sai a gurin wahabiya, kilabun nari. Hauka sai a gurin wahabiya malam. Mutum wai kana roƙo shi kana gwada mai annabi, yana gudun fanfalaki sai ya tafi gurin Ibnu Taymiyya. Ka dawo ka kalla annabi kana kai wallahi sai Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya me? Ka ji tsoron Allah. Da haka za ku samu galibin ayoyi, to shi kaman ayan da shi Malam Taufiku ya ja, ai Allah ne ya ce qul inna ma ana basharun mislukum, mu muka faɗa, Allah ne ya ce ka ce musu ni mutum ne irin ku. To yan uwa ku lura, duk gurin da kuka ji annabi ya ce ni mutum ne irin ku, to kafirai yake gayawa. Haka duk gurin da ka ji an ce kai mutum ne irin mu, kafirai ne suka gaya wa annabi. Amma sahabban annabi ba su kallon annabi su ce wa annabi kai mutum ne irin mu, ko annabi ya kalli sahabban su ya ce kai ba mu da wani bambanci da ni da ku, ko wani falala da ni da ku, duk ɗaya muke. Annabi yana haka wa sahabbansa, ko sahabbai suna kallon annabi su ce kamar yadda ku wahabiya yanzu kuke wa annabi wannan ɗiban albarka, ku kalli annabi ku ce wa annabi mutum ne kaman kowa, kaman mu. Sahabbai haka suke gaya wa annabi, haka shi annabi yake gaya wa sahabbai. Duk gurin da ka ji aya ta zo, ka bi Qur'ani daga Fatiha har Nasi, ka bi ka gani. Duk gurin da kaga aya ta zo ni mutum ne irin ku, annabi da kafirai yake yi. Ko kaga ka an ce kai mutum ne irin mu, kafirai ne suke gaya wa annabi. Kai kafiri ne, kai kafiri ne da zaka zo kai ma kana maimaita maganan kafirai. Ka ji tsoron Allah, ka tausaya wa kanka mana. Kafiran Samudawa ga abin da suke cewa, Allah yana faɗa kan Adu da Samudu, ƙalu suka ce inantum illa basharun misluna, ku annaba wannan mutane ne irinmu, turiduna an tasudduna amma kana ya abudu aba'una, kuna so ku hana mu bautan abin da iyayenmu suke bauta ne. Fatuna bi sultanin mubin, ku kawo mana hujja wacce take mabayyaniya. Qalat lahum rusuluhum, sai annabawansu suka ce musu in nahnu illa basharun mislukum, mu mutane ne irinku, walakin Allah yamunnu ala man yasha min ibadi, sai dai Allah yana ba da baiwansa ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Ashe kaga annabawan sun ce mu mutane wa irinku ne, wasu wa suka gaya? Wasu kafirai. Kai kafiri ne, kai kafiri ne, ka ji tausayin kanka mana, kai kafiri ne. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya, cikin suratul Kafi, ka ce musu ni mutum ne irin ku, yuha ilayya, ana mun wahayi. Da wa manzo Allah yake yi sallallahu alaihi wasallam? Da musulmai da kafirai yake yi. Kai kafiri ne, kai kafiri ne.
Ga da haka muna muku nasiha, ku ji tsoron Allah. Wannan ƙofar ku rufe ta, wallahi wallahi ku rufe wannan ƙofar. Halakar ku yana cikin kallon Annabi kaman kowa. Wallahi ku tausaya wa kanku. Da haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu, Allah ya ganar da ku, Allah ya shirye ku. Daga ƙarshe bari ku ji yanda sahabbai suke kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga yanda sahabbai suke kallon manzon Allah. Bari ka ji duk wannan abubuwan da zan gaya maka, Malam Tawfiq, in kana da ido ka je ka duba. Ka duba Muwadda na al-Imam Malik, al-Imam al-Bukhari cikin sahihinsa, Muslim cikin sahihinsa, Abu Dawud Tayalisi cikin musnadinsa, Abdurrazzaq As-San'ani cikin musannaf nashi, al-Imam Ahmad da Al-Humaidi da Ibn al-Ja'ad da Ishaq bin Rahawiya ko Rahawaihi, duka ana faɗa cikin musnadinsu, da al-Imam Darimi cikin Sunan, da Al-Bazzar cikin Musnad, da al-Imam Nasa'i cikin As-Sunanul Kubra, da Ibn Khuzaima cikin sahihinsa, da Abu Awana cikin Al-Mustakhraj, da Ibn Hibbana cikin sahihinsa, da At-Tabarani cikin Al-Mujamul Awsat wal Kabir, da al-Imam al-Baihaqi cikin As-Sunanul Kubra was Sughra, da al-Imam al-Baghawi cikin Sharh Sunna. Waɗannan gaba ɗayan su ka je ka duba. Mu baka misali, hadisin Sayyidatuna Aisha da hadisin Sayyidina Abu Huraira da hadisin Sayyidina Anas bin Malik wanda al-Imam al-Bukhari ya kawo, Annabi ƙarara yake faɗa, ni ba irin ku ba ne. Hadisin Nana Aisha ta ce daga riwayan Nana Aisha daga Hisham bin Urwa daga abihi an Aisha radiyallahu anha qalat, ta ce na ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil wisali rahmatan lahu. Manzo Allah ya hana sahabbansa su dinga zarcewa da azumi saboda yana jin tausayin su. In an yi azumi Annabi baya shan ruwa, baya buɗe baki. Sahabban Annabi sai suna koyi da Annabi, su ma suna haka. Manzo Allah ya ce na hana ku daina. Faƙalu, sai suka ce innaka tuwasil, to ai kai ma gashi kana yi. Manzo Allah sai ya ce inni lastu ka hayatikum, ni ba mutum ne irin ku ba, ba a irin hay'akku nake ba. Inna ma yut'imuni rabbi wa yasqin, Allah ne yake ciyar da ni ya shayar da ni. Gashi karara Annabi yana cewa lastu ka hayatikum, kuma a gurin da suke ƙoƙari su yi koyi da shi a mu'amala, ba wai gurin da aka ce wai daraja ko wani fifiko, a'a, gurin halittan hay'a ka hay'atikum albuniyar shakaliya. Annabi ya ce ni ba irin ku ba ne. Kaga yadda yake gaya wa sahabbai da aka kulin da ma'ana basharun mislukum, da kafirai yake yi. Kai kafiri ne, sai dai kai kafiri ne. Sannan riwaya Abu Huraira, idan ka ɗauko ta tar har zuwa ka tsallake isnadi, ya ce na ha Rasulullahi sallallahu cikin Bukhari, na ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil wisali fi saumi. Manzo Allah yana dinga tazarce ya azumi. Fa qala lahu rajulun minal muslimin, sai wani mutum daga cikin musulmai ya ce wa Annabi innaka tuwasilu ya Rasulullah, to Annabi ai ga kai kana zarcewa. Qala, Annabi sai ya ce wa ayyukum mithli, a cikin ku waye mutum irina? Wa ayyukum mithli, a cikin ku waye mutum irina? Inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqin, ina kwana Allah ne yake ciyar da ni ya shayar da ni. Yace falan ma abau an yantahu, lokacin da Annabi ya ce su daina bin sa azumi, sahabbai suka ki, suka ci gaba da bin Annabi anil wisali, suka ci gaba da yin azumin. Wa bihim yawman, Annabi ya zarce da sahabbai kwana ɗaya ba ci. Summa yawman, kwana na biyu Annabi bai ci ba bai sha ba. Summa ra'awul hilala, kawai sai aka ga wata. Faƙala, manzo Allah ya ce law ta'akhkhara lazittukum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da wata ya jinkirta da na ƙara muku kwanakin in yi ta tafiya bana cin abinci. A wata riwayan Abu Huraira manzo Allah ya ce lastu mithlakum, ni ba irin ku ba ne. Yanzu Wahabiyawa ina kuka samu annabi mutum ne gaman mu? Wallahi tallahi kai ya rajuli taqilla, ka ji tsoron Allah, zaka mutu ka shiga wuta, wallahi dan wuta ne kai kana gaya wa annaba haka. Kafirai ne alqur'ani Annabi yake ce musu qul inna ma ana basharun mislukum, ko kuma su ce Annabi ma anta illa basharun misluna, ƴaƴan bayi. Ku kiyaye harcen ku akan Annabi. Sannan ga riwayar Sayyidina Anas bin Malik, ita ma cikin Bukhari, ya ce haddasana Ayyash bin al-Walid haddasana Abdul A'la haddasana Humayd an Thabit an Anas radiyallahu anhu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa qala wasala Nabi sallallahu alaihi wasallam akhir ash-shahr, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta tazarce da azumi a ƙarshen wata. Wa wasala unasun minan nasi, wasu mutane daga cikin sahabban Annabi su ma sai suka yi tabin Annabi suna muwasalan azumi. Fa balagan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, wannan labarin na tazarcen su a azumi sai ya isa kunnan Annabi. Fa qala, manzo Allah sai ya ce law mudda biya shaharu Wasaltu wisalan, da a ce wata banga wata ba da na ci gaba da yin azumin nan. Ya da'ul muta'ammiquna ta'ammuqahum, har yan karambani da yan kankan ba su bar yin kankan ban su. Inni lastu mithlakum, ku gane ni ba mutum ne irin ku ba. Azillu yut'imuni rabbi wa yasqin, ko da yaushe Allah ne yake ciyar da ni yake shayar da ni. Tafaddal. Bayan wannan hal tahtaju ila hujja, zaka ƙara zuwa ka ɗebo waɗancan ayoyin kai tafakkuri. Malam Taufiku da sauran wahabiyawa, ku rufe wannan kofan, ku ji tausayin kanku. Annabi mutum ne ba aljani ba ne, annabi mutum ne ba mala'ika ba ne, amma kamana ƙarya ne, kaman ka ƙarya gagi. Tun daga Ibnu Taymiyya yanzu muka karanta, ba ku yadda Ibnu Taymiyya mutum ne kaman kowa ba, kun fifita shi akan dukkan halittu. Annabi ne kawai tsaran ku, shi kuka raina. Aka yan uwa muna ba da shawara, waɗannan maƙiya annabi a yi hankali da su, a yi hankali da su. Da haka Malam Taufik, kai ma muna gaya maka wannan ƙungiyar ƙin annabi da kake ciki, ka fita, ka fita. Ba abin da annabi zai yi da kai ka je lahira kana kallon sa mutum kaman kowa, dan zai barka. In dai mutum ne kaman ka, to in an je lahira zai barka, duk abin da zai yi kai ma zaka iya, sai ya barka kai gaban kanka, kai kaman sa ne, he ƙyale ka. Haka waɗannan maƙiya annabi ku ji tausayin kanku, yawwa, ku ji tausayin kanku, ku ji tausayin kanku. Kai ma Malam Taufik da kake cikin wannan tafiya na maƙiya manzo Allah, wallahi ka ji tausayin kanka. Kuma muƙabala da kace ka ayyana muƙabala, mun karɓa in Allah ya yadda, sai dai mun ba rai, amma ana dira a ganin Allah yadda zaka gan mu wannan yaqinan wallahi, cikin girmamawa da komai wallahi za a yi. Ai dama mu muna jiran masu hankalin cikin ku, masu ƙwarin cikin ku, ba karnuka ba, masu ƙwari, masu hankali, wanda in an zauna, in misali ka dirje shi, duniya za ta gane ka dirje mazhaban. Amma misali an samu karnuka sun fito suna ta haushi, ya launa ba albadara kilabul wara ma wasalan nabhu ila albadri, alkalbu yambahu wal qafilatu tasiru. In karnukan cikin ku za su fito su yi tawa fararen wata a cikin mu haushi, ai farin wata ba zai san suna yi ba. Amma a samu mai hankali kaman kai Malam Taufiku, ku fito da girmamawa da mutuntawa, wallahi mu zauna da kai ka tabbatar mana da annabi daidai kake da annabi, annabi bai fi ka ba. Mu zauna yanda kake faɗa, mun kuma za mu tabbatar da annabi ya fi ka, wallahi za mu tabbatar da annabi ya fi ka, za mu tabbatar da annabi ya fi ka. Mu zauna ka kawo bidiyoyi 100, in kawo bidiyo 100, ba laifi, ka kawo 1000 ma a Tijjaniya, ni ma narko maka bidiyoyin da suke cikin gidanku wanda sai ka yi haka ka tsera hannu a kai, wallahi wallahi. Haka wannan magana ce muke yi da kuma nasiha wa masu hankalin cikinku. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa ku gane babu alkhairi cikin irin wannan abu da kuke yi na zabge darajan annabi da nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kai ba. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ganar da mu da ku gaba ɗaya. Allah ya mana gudumawa da ƙaunar annabi, ya cika zuciyarmu da ƙaunar annabi. Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar annabi. Allah ya cika zuciyarmu da begen annabi. Allah ya yassara gaɓoɓinmu cikin biyayya wa annabi bayan ya cika zuciyarmu da ƙaunar annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya yi mana haka dan annabi da mu da ku gaba ɗaya, bi jahi sayyidina rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kai uwa, wannan shine takaitaccen jawabin da zamu yi. Mun yi tayi ayi afuwa, network yayi ta bamu matsala, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Allah ya sa mu dace, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.